Mala ya ce babu ɗaharatil ma'i. Wannan babi zai karantar da mu tsarkin ruwa. Ma'ana, wanne ruwa ne mai tsarki, wanne ne mai tsarkakewa, wanne ne ya haɗa guda biyun, shi yana da tsarki kuma yana tsarkakewa, wanne ne ruwan kuma da ba haka ba. A wasaubi, yaya tsarkin tufafi yake, wanda tufa ne mai tsarki, kuma in ba yi da tsarki ya ake tsarkake shi. Sannan wal buqa, sannan gurin da mutum zai yi sallah, ina ne mai tsarki, ina ne mara tsarki, yaya kuma ake tsarkake guri. Wa ma yujzi'u min al-libasi fi salati, da kuma abin da yake isa mutum yayi sallah, wanne tufafi ne yake isan namiji yin sallah, wanne tufafi ne yake isan mata yin sallah. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne malam zai karantar da mu. Allah ya mana dace. Farko dai, wal musalli, shi mai sallah, yunaji rabbahu, yana ganawa da ubangijinsa ne. Saboda haka fa alaihi, wajibi ne akan kowanne mai yin sallah an ya ta'ahaba lizalika, yayi tattalin ganawa da ubangijinsa, yayi shirin ganawa da ubangijinsa, yayi tanadin ganawa da ubangijinsa. Wannan magana ta malam, lalle malam ya buɗe wannan babi da magana mai ƙarfi, mai kuma jan hankali, mai kuma mahimmanta wannan aiki da yake gaban kowa. Wannan aiki da yake gaban kowa shine ganawa da Ubangiji. To za ka gana da Ubangijinka, ya kamata a ce kana da wani shiri, ko cewa aka yi za ka gana da gwamnan garin nan wanda yake ba musulmi ba gobe ko an jima, to ka dinga tunanin wannan irin shiri za ka yi. Wataƙila ma har ka duba madubi, duk da shi ba mace ba ne. Wataƙila ma har ka tambayi abokanka, ya wannan kayan, ka fito da kaya kala biyar, su da Allah zaɓa mun wanda zan sa, saboda za ka gana da wani bawa daga cikin bayin Allah. Sai malam yana son ya nuna mana, to shi mai sallah fa ɗungurungum da Allah yake gana. To tunda za ka gana da Allah, to wajibi ne a kanka ka yi shiri. Shirin kuma gashi kaman haka. Malam ya ce bil wudu'i, shine ka yi alwala. Alwala shi Allah yake son ka yi saboda za ka gana da shi. Aw bid duhuri, ko kuma ka yi wanka ma, amma ba ko da yaushe ake son za ka gana da Allah ka yi wanka ba. A in wajaba alaihi duhur, sai in wankan ya wajaba kanka. To kaga jama'a, kullum muna ganawa da Allah aƙalla sau biyar, aƙalla sau biyar, sallolin nan guda biyar. In ka haɗa da nafilfilinsu, kaga zai zama so 27, so 17. Ga nafila guda 12, ga kuma farilla guda biyar. To kaga wannan irin ganawa da kake da Ubangiji, kai lalle ɗan adam, musamman mutumin da ya zo ƙarƙashin wannan annabi na ƙarshen zamani, ya yi nasara babba. Lokacin da Annabi Musa zai gana da Ubangiji, sai da ya tafiya mai nisa. Sannan kuma ya yi azumin kwana 30. Da ya goge bakinsa ma aka ƙara masa kwana 10. Wa kana miqatu rabbihi 40 laila. To kai kullum sai ka gana, kai ba annabi ba, kai farar hula kawai, kullum sai kun gana da Allah. Ɗazu ɗazun nan ma mun gana.
Sai dai watakila baka san me ka gaya masa ba. An yi sallan an gama, kana tunanin wayarka a aljihunka. An yi sallan an gama, kana tunanin cefane. An yi sallan an gama, baka san ma surorin da aka karanta ba. An yi sallar an yi dadda. Ta kaga Allah ya girmama mu, Allah ya mutunta mu, Allah ya daraja mu, Allah ya ɗaga darajojinmu. Yanzu nan da awa 7 sai mu sake ganawa da Allah kuma. Kuma ba tare da ka yi dogon tafiya ba. Saboda haka ya kamata ko ya waje baka muhimmanta wanda kake ganawa da shi nan shine Allah. Ka daina shoshe-shoshe, ka daina zungure-zungure, ka daina sosa ƙeya, ka daina sosa can, zungurin can, ba ka yi niyyar taɓa can ba ma duka. Ka tsaya ka nutsu, to kuma ka san kana magana da shi. Da ka fara Allahu Akbar, to shikenan yana gaban ka Allah. Fara alhamdulillahi rabbil alamin, kana magana da shi. Sai ya amsa maka, arrahmanir rahim ya amsa maka. Kuna magana ne har ka idar da sallah. To ai wajibi ne kai kan tattali, ka tsaya kai cikakkiyar alwala tun daga fitsari, ka tsaya ka tsarkake kanka, kar ka je kana zarni. Yanzu idan aka zo ana sallan asubahi, idan irin yaran nan da suka yi fitsarin kwance suka shigo masallaci suka tsaya kusa da kai, duk sai ka ji sun daga maka hankali. Ya mutane suke haka ne, a bar yaro tun cikinsa fitsari. To kai ma ƙato da kai kakan je da fitsari gaban Allah. Kaga kai dan hancin ka tsurut, wai kana jin tsarni. Shi Ubangiji mahallicin hanci kuma ba. Baka tsaya fitsarin ya gama ɗigewa cas cas, ka zo gaban Allah tsaf tsaf ba. To kaga kai ne kenan zaka zo kana zarni, Allah zai juya ba ruwan shi da kai kenan. Kai tattali kuma kai alwala mai kyau. Sannan idan ka zo ka tsaya shi da shi gashi shi ne. Abu ɗaya ne tsakaninka da Ubangiji, baka ganinsa, ba gashi nan a gabanka. Mala ya ce in ko wanka ya wajaba sai kai wanka. Wa yakunu zalika, alwala tana kasancewa ne bima'in dahirin, da ruwa mai tsarki. Ka nemi ruwa mai tsarki, gairu mashubin bi najasa, ba wanda ya gauraya ko ya gurɓata da najasa ba. Kar ka yi amfani da ruwan da ya gurɓata, kar ki yi amfani da ruwan da ya gurɓata da najasa, kar ki haka. Ka samu ruwa mai ɗan karen tsarki ka yi amfani da shi. Mala ya ce bayan ruwan da ya gauraya da najasa, ba ka yin tsarki da shi, ba ka yin alwala, ba ka yin wanka. Wala bi ma'in kad tagayyara launuhu, ba a yi da ruwan da haƙiƙa launinsa ya canja, li shay'in khalatahu, saboda wani abu da ya cakuɗa da ruwan. Ruwan da duk ya zamanto wani abu ya shige shi, ya cakuɗa da shi, ya gauraye da shi, shi ma wannan ruwa ba a yin alwala da shi. Min shay'i najasin, kamar wani abu na najasa ya shiga cikinsa. Shi wancan ruwan najasa ta gurɓata shi gaba ɗaya, shi kuma wannan kaɗan ce najasa ta shiga cikinsa. To shi ma ba za ka yi alwala da shi ba, ba za ka yi wanka da shi ba. Au ɗahirin, ko kuma ruwa ne mai tsarki, abu mai tsarki ya shiga cikinsa. Shi ruwan mai tsarki kuma abin da ya shiga cikinsa mai tsarki, to shi ma ba alwala da shi. To shi ruwa fa mai tsarki ne, abu mai tsarki ya shiga, ya ce eh, ba za ka yi amfani da shi. Ruwan da siga ya shiga ciki ya hau zaki, kaga siga mai tsarki ce, ana shan ta ma ko? To ba za ka yi alwala da ita ba, sai ka nemo Lipton sai ka jefa a ciki. Kaga shi kenan, sai ka sha ruwanka. A ruwa ne madara ta shiga ciki, shi kenan ma sai ka yi adin ɗin siga kawai, a dumama shi ya zama shayi. Kaga ruwa ne mai tsarki, to amma ba zai tsarkake ka ba, saboda wani abu ya shiga da ya canja shi.
Ko ruwan da bula ta shiga ciki. Akwai bula ko yanzu? Ko don ba na wanki ne sosai, ba ni da farin kaya. Bula fa tana da kyau sosai. Bula. Akwai galura to? To gyalu. Bari mu yi Hausan yan Jos. Akwai gyalu, ainihin sunanta galura. To kaga in suka shiga ruwa sai su canja wa ruwan kala. Saboda haka sai kai wanki da su tsaf, amma kuma ba za ka yi alwala da su ba. Mun gane wannan ko? Illa ma gayyara launuhu, illa ma gayyara launahu al-ardu, sai dai ruwan da ƙasa ta canja, allati huwa biha, wanda dama ita ƙasa tana tare da ruwa ne koyaushe. Saboda haka ruwa dan ya canja da ƙasa, ka yi alwala ka ba wani matsala. Ruwa dan ya canja da ƙasa, ka yi wankan janaba ka ba wani matsala. Saboda da ƙasa da ruwa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ba a raba ruwa da ƙasa. Ko da ruwan roban nan da aka tattace shi, ainihinsa daga ƙasa yake. Ko? Ko da ruwa, ko da ruwan tsohon wata ɗin nan kuma sai kaga ƙasa, kaga zubawa aka yi, to ba zai hana a alwala da shi ba, saboda tagwaye ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Duk da ɗebowa aka yi a wani waje aka zuba a cikin ruwan suwan. Watakila masu kallo ko garinku ba ku da suwan, ruwan roba. To ruwan roba muke nufi, ko zuba ƙasar aka yi, to zai yi alwala, zai yi wanka. Mun gane wannan ko? A taƙaice dai ƙasa ita ba ta lalata ruwa. Min sabakatin, kamar ka ji ruwa yana wato zartsi-zartsin mangul. Mangul gishiri kenan na mutanen da, dunkulalle. To sai ka ji ruwa yana zartsi-zartsinsa, ba komai, wasu ɗaya ubansu ɗaya. Au hamatin, ko ka je yana warin taɓo, ɗebo ruwa ce, ya nake jin warin taɓo ne a ruwan nan, ba komai. Wasu ɗaya ubansu ɗaya, ba wani komai wani. A wani hauhi ma, ko makamancin taɓo ko makamancin irin waɗannan abubuwa, duka waɗannan ba sa lalata ruwa. Jama'a mun gane wannan ko? Mala ya ce to ruwa masu kyawun nan da zai yi magana a kansu. Mala ya ce wa ma'us sama'i, kaga ruwan sama? To shi 100% mai kyau ne, in dai ba jirkita shi aka yi ba. In ka samu ruwan sama, ka samu ruwa mai kyau. To amma gurin da ruwan ya sauka kuma ya yi datti, saboda haka ruwan sai ya zama ya yi dattin kwano. To kaga ba zai maka alwala ba kenan. Saboda haka shi yasa mata ma suke bari kwanon ya wanke tas, sai a ci gaba da tarar ruwan. Ko kuma in an tara a bar shi ya kwanta, ya zamanto dattin ya yi ƙasa, ruwan yana sama. To shi kenan sai a amfani da shi. Ruwan sama ruwa ne mai kyau, ana alwala da shi, ana komai da shi. Kuma kaga ruwa ne na magani. Shi ruwa ne na magani. Ku dinga tara kuna sha, yana magani. In ka ce magani, mai maganin jiki, yana ƙara lafiya. In kana son ka san sauran magunguna, ka tambayi masu magani, ni ma ban sani. Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an dahuran. Wani waje ya ce liyudahhirakum bihi. Ya saukar da ruwan ne don ya tsarkake ku. Ka samu jarkarka ka dinga tare ruwan sama kana sha. Da sassafe ka sha kofi ɗaya. Insha Allah za ka ji lafiya. In kuma kana da waɗanda suke masana ne, zai gaya maka to idan kai kaza ko ka sha daidai lokaci kaza, Allah zai taimake ka. Ku dinga shan ruwan sama.
Kuna ɓoye shi jarka jarka kuna sha. Kar ku bar damuna ta zo ta wuce kawai baka da ruwan sama wanda za ka daɗe kana sha. A shi ya fi kowane ruwa daɗi. Duk wani ruwa, ruwan sama ya fi shi daɗi. Na ko ni kaɗai ne nake jin taste ɗin shi ne? Mala ya ce wa ma'ul uyuni, akwai kuma ruwan ido ko? Ruwan da yake fitowa daga ido, ruwa kamar dutse sai ka ga ya fashe. Wa inna minha lama yatafajjaru wa inna minha lama yashaqqaqu. Sai dutse kawai kaga yana fito da ruwa ko yana ta kuka, mu kuma muna tarar ruwa ne. Shi dutsen kuka yake yi, wannan ruwan da yake bal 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 bal. Shi mu hawaye mu a wajen mu ruwa ne, shi ma ruwa ne mai kyau, ana alwala da shi, ana wanka da shi. Wa ma'ul aba, da ruwan rijiyoyi, rijiyoyi shi ma mai kyau ne. Wa ma'ul bahari, da ruwan teku, ruwan rafi, shi ma mai kyau ne. Waɗannan ruwa dukansu ɗayyibun, masu kyau ne, ɗahirun, masu tsarki ne, muɗahhirun lin najasat, za kuma su wanke maka najasa. Waɗannan ruwa da malam ya lissafa, na ɗaya ruwan sama, na biyu idon ruwa, na uku ruwan rijiya, na huɗu ruwan rafi. Ko rafi kala biyu ne ko kala uku. Akwai rafi babba wanda yake ana kiran shi kogi ko ana kiran shi menene ma, to wannan duk ruwan shi mai kyau ne. Akwai kuma rafi mai gudu irin namu nan, shi kuma wannan daga wajejen garinmu ɗin nan duka wannan mara kyau ne. Amma idan ka gangara kai can gaba kuma, to za ka gan shi ruwa ne mai kyau, shi ake tara ake sha. Wannan ruwan da kake gani yana guduwa wannan gada, kaga ba za ka sha ba ko? Amma idan ka je wajen sunin gidin nan me shi ake wanka. Kaga nan ba za ka yi wanki da shi ba, amma a can sai ka yi wanka, ka yi wanki, ka yi komai. An ce maka shi ne wannan ruwan ma ba za ka yadda ba. Mun gane wannan ko? A malam ya ce wa ma guyyira launuhu bi shay'in dahirin, ruwan da aka canja masa kama saboda wani abu mai tsarki halla fihi da ya shiga cikinsa, fa zalikal ma'u dahirun ghairu mudahhir. Wannan ruwa mai tsarki ne amma ba mai tsarkakewa ba. Muna da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, shine wancan. Muna da ruwa mai tsarki amma ba mai tsarkakewa ba. Ruwan da kunu ya shiga ciki ba mai tsarkakewa ba ne, mai tsarki ne. Ruwan da Lipton ya shiga ciki ba mai tsarki ba, mai tsarki ne, ba mai tsarkakewa ba ne. Zuma ta shiga ciki, madara ta shiga ciki, a bula ta shiga ciki, a'a, ga sunan da yake ta lissafa. Wannan ruwa mai tsarki ne, za a iya komai na al'ada da shi, amma ba za a iya komai da shi na ibada ba. Jama'a mun gane wannan ko? To shine abin da malam yake nufi. Yace fil wudu'i, ba zai maka alwala ba. Ruwan da madara ta shiga ciki ko siga ko zuma ba zai maka alwala ba. Au duhurin, ba zai maka wanka ba. Au zawalin najasa, ba zai kusan maka da najasa ba. Sai wancan wanda yake ruwan garai, ruwan garai shine zai maka wannan. Wa ma gayyaratun najasa, duk ruwan da najasa ta canja shi, duk ruwan da najasa ta canja shi, to shi kan falaisa bi dahirin wala mudahirin, ba mai tsarki ba ne kuma ba mai tsarkakewa ba ne ko? Ruwan da najasa ta canja shi, ruwan da ka ɗebo sai ka je yana zarnin fitsari, wannan ruwan ba zai yi tsarki ba, ba zai tsarkake ba ko? Ba zai yi tsarki ba, wataƙila kuma zai tsarkake.
Ba zai yi tsarki ba. Yanzu ruwa ne bokiti guda kawai, sai yaronka ya je ya daddage kawai ya challa masa fitsari tsu, kai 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 kai, sai da ya gama fitsarinsa. To kaga wannan ruwa ba mai tsarki ba ne, amma zai iya tsarkakewa. Za ka iya flushing da shi, za a iya wanke bayan gida da shi, za a iya wanke tsakar gida da shi ma. Ko a tuntsirar da shi kawai a banza, zai yi amfani ta wani wajen. Ko? Mun gane ko? To amma ka sa rigarka ka wanke a ciki ba zai yi ba. Ka sa hula ka wanke a ciki kaga ba zai yi ba. Amma kuma za a iya a wanke wani wajen da shi, a wanke najasa ko a wanke wani waje da ya datti haka da shi. Mun fahimci wannan ko? Mala ya ce wa qalilul ma'i, ruwa ɗan kaɗan, yunajjisuhu qalilun najasa, wato yar kaɗan ɗin najasa tana ɓata ruwa ɗan kaɗan, wa illam tugayyirhu, ko da bata canja shi ba. Yanzu ruwan nan da yake cikin kofin nan, idan ɗigon fitsari ɗaya ɗis ya daga ciki, in ka tsaya ka kalli ruwan da kyau, ɗigo fa na ce, ɗigo irin tartsatsin fitsarin nan, sai ka ga idonka kamar wani ya yi tsil. In ka tsaya ka kalli ruwan ka kalla, ba za ka ga ya canja ba. In ka shinshina ka shinshina, ba za ka ji wani abu ya canja ba. In ka ɗanɗana, ba za ka ji wani zartsin fitsari fitsari ba. Ko? Amma ya zama najasa saboda kaɗan ne. Saboda mene? Kaɗan ne. Amma da ruwa cikin bokiti ne sai fitsari ɗil, to dai ba kai da ka gani ba, a duniyan nan ba wanda zai zo ce najasa ta faɗa a ciki, to wannan ba ta lalata shi ba, yana nan lafiyarsa ƙalau, saboda yana da yawa, abin da ya haɗa kuma ƙanƙani ne na najasa. Kai a babin ƙyanƙyani, to kana iya ƙin alwala da shi, amma ka bar mutane su yi alwala da kayansu, kar ka ba su labari. Kamar an yi miyar sallah ne kawai, ka zo ka ce madam barin dan yi test, kana juyawa sai ka ga wani kyankyaso ya sha mai. Sai ka ce je ki nemo mun ruwa, a kashe wajen 7,000, 10,000 tallan miya, je ki nemo mun ruwa, sai ka cire kyankyaso, ka nannaɗe shi ka je ka jefar, ka bar su su ci miyarsu. Sai ka ce garin kwaki nake sha'awa. Kai ma da baka kyankyani za ka iya ci. A kyankyaso ai ba najasa ba ne, dan ya shiga miya za a ce ta lalace, ba kamar bera ba. Inda bera ne kaga sai dai a ji a zuba duk kajin nan. Jama'a mun gane ko? Saboda haka sai ka bar mutane su yi alwala da kayansu, kai sai ka nemi wani, amma ba kai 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 fitsari ya tsalla ciki kuma ana wahalar ruwa, kaga wannan za a yi barnar ruwa kenan. Tunda najasa kankanuwa ce kuma babu abin da ya canja, kala bai canja ba, ɗanɗano bai canja ba, ƙanshi, to sai a alwala da shi. Mun gane wannan ko? To amma kaman wannan kam sai a zubar da shi. Mun gane wannan ko? Duk da najasar kankanuwa ce kuma bata canja ba, shine ma'anar maganar malam. Wa qalilul ma'i, ruwa ɗan kaɗan, yunajjisuhu, yana mai da shi najasa, qalilun najasa, yar kaɗan ɗin najasa ta lalata shi, wa in lam tugayyirhu, ko da bata canja shi ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya dora mu akan daidai, Allah ya taimake mu.